Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan cikakken bidiyo zai nuna yacce za ka nemo signal da kanka, yacce za ka yi amfani da wani bot a cikin Telegram wanda ake kiran shi da Sol Scanner, wanda wannan bot ɗin zai taimaka maka matuƙa akan yacce za ka nemo signal da kanka ba tare da wai sai ka je kana wahalar da kanka a DEX Screener ba da shauransu. Saboda shi wannan bot na Sol Scanner, na farko yana taimaka maka ka gano liquidity an kulle shi ko ba a kulle ba. Zai taimaka maka ka gano tokens za a yi minting ɗin shi ko ba za a yi minting ba. Zai taimaka maka ka gano bundles, yanayin yacce aka yi bundles ɗin wannan tokens. Zai taimaka maka ka gano snipers percentage nawa suke riƙe da shi. Zai taimaka maka ka gano dev ya sayar da wannan tokens ɗin ko bai siyar ba. Zai taimaka maka ka gano first 20 wallet, wallet guda 20 da suka fara siyan wannan coins ɗin. Zai taimaka maka matuƙa da ka gano holders na wannan tokens ɗin da kuma profiles, kamar a ce dev ɗin ya ƙirƙiri tokens da dama. To da farko za mu tafi Telegram. Idan muka tafi Telegram, in ma kai sabo ne a kasuwar DEX, ba ka da Sol Scanner, za ka yi searching ɗin Sol haka, Sol Scanner, ka ga ga ta nan ta fito. To abin da za ka yi yanzu, a misali mu je DEX Screener, sai mu ɗauko wani tokens wanda shi kake so ka yi analysis a kan shi, amma me DEX Screener ba ta nuna maka cikakkun bayanai ba, saboda akwai abubuwa da dama wanda DEX Screener ba ta nunawa, kamar a ce yanayin snipers nawa ne a cikin wannan tokens ɗin. DEX Screener ba ta nunawa. A ce maka yanayin bundles nawa aka yi akan wannan tokens ɗin, DEX Screener ba ta nunawa. A ce maka yanayin fresh wallet nawa ce akan wannan tokens ɗin, shi ma duk ba ta nunawa. To a wannan bidiyon in Allah ya yarda za mu yi cikakken bayani da kuma yacce za ka nemo signal da kanka, yacce za ka yi amfani da Sol Scanner ka nemo signal da za ka yi trading na degen trading da kanka insha Allahu a wannan bidiyon. To yanzu ga shi nan, sunan wannan coins ɗin Tyler, sai mu kwafi contract address ɗin shi. Idan muka kwafi contract address ɗinsa, za mu koma Telegram, wanda mai a can mu za mu yi analysis ɗin mu ma ba tare da sai mun zo DEX Screener ba. In ka ga mun zo DEX Screener, za mu zo ne mu zana entry akan a'a ina ya kamata mu shiga wannan coins ɗin. To da farko abin da za ka fara yi, sai ka yi pasting ɗin contract address ɗin, gashi. Yawwa, yanzu zai maka generating ɗin result ɗin gaba ɗaya. Ka gani, gashi nan, ka gani sunan coins ɗin nan Tyler Robinson. Ka gani, gashi Tyler Robinson, gashi dev, gashi nan an sa dev inda na zagaye haka, inda na zagaye za ka ga dev yana riƙe da me 43% na wannan tokens ɗin. 43% fa! Yanzu don Allah in ba ka yi amfani da Sol Scanner ba, ta yaya za ka gane dev ɗin nan yana riƙe da 43 na percent ɗin nan na wannan tokens ɗin? To gashi nan age. Age abin da ake nufi lokaci, daga lokacin da aka ƙirƙiri wannan coins ɗin zuwa yanzu awashi 5. Gashi MC ɗinsa, market cap kenan, yana ɗauke da market cap 452,000, wanda all time high ɗin shi ya taɓa kaiwa 568,000. Liquidity ɗin shi dala 95,000. Sannan nan gurin wajen da aka yi kamar alamar love, ana nufin ba zai yiwu a kuma minting ɗin wannan tokens ɗin ba. Nan wajen freezable, idan ka siya wani percentage ba zai yiwu a kulle ma wallet a hana ka siyarwa ba. Sannan sai aka ce volume ɗinsa a one hour dala 112,000. Sai kuma nan fake volume, babu fake volume ko ɗaya a kansa. Ba a yi amfani da bot ba, an yi boosting ɗin volume ɗin. Sannan sai nan wajen DEX paid, ana nufin me DEX an biya nan. Sannan an sa shi a ads, an yi kuma boosting ɗin shi sau 650. To magana ta domin Allah, ni a abin da nake dubawa idan na zo zan shiga signal shine zan nemo coins da zan shiga. Gaskiya gaskiya, in dai na ga an yi boosting ɗin coins sama da 50, ba na shiga wannan coins ɗin, ko kuma mai an sa shi a ads, saboda majority coins da zaka ga an yi boosting ɗin shi so 1,000, so 600, so 500, gaskiya wasu ana rug pull ɗin shi, ko kuma in dai aka sa shi a ads sai an yi rug pull ɗinsa. To nan wajen scan, mutane nawa ne suka yi scanning ɗin shi? Kusan group 382 shine. Sannan X, gashi nan, ga nan inda na zagaye X da kuma website. Holders ɗinsa ƙarya suke yi wannan tokens ɗin, ƙarara na ƙaryata su, sun ce mutum 5,868. Wannan holders ɗin sun yi boosting ɗinsu ne, ba holders ba ne ba na gaskiya. Sai kuma nan suka ce top 14 holders, sai top Wannan 14 top holders ɗin suna riƙe da 14.4%. To kaga yayi yawa, wanda mai a ƙa'ida kamata ya a ce kai abin da kake so ya zama na bai fi 10% ba, banda liquidity wallet. 10% ya kamata. Inda ya kamata ku fi kula da shi shine wajen nan gurin top holders, ku kula da nan gun sosai. Sannan da wajen nan ads da boosting da kuma boosting, ku kula shi ma nan da shi sosai. Sannan wajen nan 14%, 14% ya yi yawa. Kamata ya a ce top holders ɗin, top 10 holders gaba ɗaya suna riƙe da 8%, 10% haka zuwa 11 ma za ka iya considering ɗin shi. Amma me ka kula, top holders ɗin gaba ɗaya ba fresh wallet ba ce ba. Idan fresh wallet ce gaba ɗaya, kada ka shiga wannan coins ɗin. Idan aka samu combination akwai wallet ɗin whales da su shrimp da fish, to za ka iya ka shiga wannan coins ɗin. Sannan kuma sai wajen snipers, kaga nan gurin ita ma gashi ta ma alama. Ok, sai wajen bundles, kaga bundles mutum ɗaya shine dev kenan, tunda tun daga nan mun ce dev 43%. To nan gurin bundles mutum ɗaya ne dev ɗin, amma sai da ya holding ɗin me coins ɗin nan 43%, amma wai sun ce duka ya riga ya sai da shi. To ya sai da shi, amma abin da ya sa coins ɗin nan ya ƙi tashi saboda wannan boosting da ads da aka yi ya riga da ya yi yawa. Sannan kuma mai kowa zai ji tsoro a ce bundles an yi bundle ɗin 43% na wannan tokens ɗin. Sai kuma snipers guda 17 ne suna riƙe da 43% shi ma na wannan coins ɗin. Kaga shi ma da ya riga yayi yawa, ya ce maka gashi danger, kamata ya ce a ce snipers bai fi 8%, 7% suke riƙe da shi na wannan coins ɗin ba. Shine gashi snipers na zagaye. Sai kuma nan gurin wajen first 20, shi ma ya kamata ka kula, tunda na ce ka kula da bundles, ka kula da snipers, sannan ka kula da first 20 fresh wallet. To abin da ake nufi da bundles shine, shi bundles wani dabara ne wanda dev ko kuma snipers suka ɓullo da shi. Shine kamar dev ya ce holding ɗin 43 tokens ɗin nan, zai buɗe wasu wallet da dama, fresh wallet, sai ya tuttura wannan coins ɗin, wanda idan coins ɗin ya tashi sai ya dumping ɗin shi. Kun gane? Shine dabara. Su ma snipers haka suke. Sannan first 20 fresh wallet ana nufin wallet guda 20 da suka fara siyan wannan coins ɗin. To ga shi nan 16% ne suke riƙe da shi. 16 wallet ce take ɗauke da 43%. Kaga yayi yawa. Kamata ya a ce at least wallet ce wannan wallet ɗin nan guda wannan mutum 16 ko wallet 16, a ce gaba ɗaya abin da suke ɗauke da shi bai fi irin 15% ba, 20% ma yayi yawa, 15%, 10% haka. Nan kuma snipers a ce suna riƙe da 10%, sai kuma bundles a ce babu bundles ko ɗaya a kan shi. Yawwa, to wannan ma yana da muhimmanci. Wannan gurin da na zagaye shi ma ka kalle shi. Sannan da nan gurin yanayin holders ma ka kalla. Sai kuma nan gurin shi ma yana da muhimmanci. Dev, aka ce dev wannan gashi an zagaye, shine dev ɗin ya riga da ya sai da wannan coins ɗin. Ya riga wai sun ce ya siya sold gashi. Amma me ko guda ɗaya, eh, sold gashi nan alamu. Sannan kuma mai airdrop bai taɓa rabar da ko guda ɗaya ba. To yanzu bacin duk mun riga mun yi bayani akan wannan abin, ya kamata a ce kowanne ka tsaya ka kalle shi, ka karanta, ka bi a hankali ka karanta ka fahimta. Nan yanzu inda aka sa bundles, to za ka taɓa koren rubutun haka, zai kawo maka wallet ɗin da suka yi bundles. Ka gani, ya ce Tyler bundle, ya ce total statistic bundles mutum ɗaya ne, amma me sai da ya sai kaso 43, holding zero yanzu, ya riga da duka ya siyar. Sannan wallet ɗin da aka tura tokens ɗin, wallet ce guda 17 aka tura wannan coins ɗin a ciki. Wallet guda 17 ya yi amfani da ita, sai da ya ƙirƙiri wallet da dama shi dev ɗin ya tuttura wannan coins ɗin. Sannan kuma ya taɓa ƙirƙirar coins guda biyu, gashi made to bond one. Yanzu ɗaya yana can yana bonding, bai gama graduating zuwa pump swap ba. Amma best wanda ya ƙirƙira, wanda ya fi kowanne, shine wannan Tyler ɗin wanda ya kai dala 568,000. Sai kuma nan gurin aka ce gashi inda na zagaye shi ma na ƙasa, top one bundles, awa 5 da ta wuce ya siyi tokens ɗin kaso 43 gashi. Sannan holding zero, ya yi amfani da wallet 18, sannan ya sa SOL guda 20. To yana da matuƙa ka kula idan ka zo za ka yi trading da bundles. Idan ka tashi shiga coins, ka shiga coins da babu bundles kwata-kwata a kansa, wanda mai holders, wanda mai bundles ya riga ya sauka daga kanshi. Duk wanda suka yi bundles ɗin wannan tokens ɗin sun riga da sun siya. Wannan zai taimaka maka matuƙa ka ga farashin coins ɗin nan shaf shaf ya riga ya tashi a kasuwa. Sannan abu na biyu da za ka duba.
Bacin ka duba bundles, sai ka duba snipers. To ita Solscanner ba ta nuna snipers, amma yanzu akwai bot ɗin da za mu yi amfani da shi, za mu gani snipers su ma sun yi bundle ko ba su yi ba. Sannan sai ka zo nan, gashi aka ce first 20, sai ka taɓa first 20, za ka ga wace wallet ce. Ka ga na farko aka ce dev shine yake riƙe da yanzu 0.3, duka ya riga ya siyar. Sai kuma fresh wallet, wannan wallet ɗin da na ce ku kula da ita, new wallet kenan, sabuwar wallet. Ita ma ana dabara a tuttura token cikin rug pull, an riga ita ma babu ita. Sai walls, babu walls ko ɗaya. Sai fish 0.9, shrimp 0.9, sai me bundle 16%, an riga an yi bundle, amma me an riga da an nuna an siyar. Kaga wannan coins ɗin gaba ɗaya me yan baiwa ne a cikin wannan coins ɗin. To kaga fresh wallet kenan, first 20 wallet guda 20. To yanzu abin da za mu kuma duba na wannan coins ɗin, sai ka duba snipers. Yaya snipers sun riga da sun siyar? A misali fa analysis kake za ka shiga. Sun riga da sun siyar ko ba su siyar ba? To sai ka taho, sai ka yi searching ɗin, akwai abin da ake cewa Cyrax token scanner, ga ta nan, sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka yi pasting ɗin contract address. Yanzu a wannan abin da za mu duba, iya snipers za mu duba. Ka gani babu snipers ko ɗaya, su ma sun riga da masu siyar, sai dai bundle gashi. Da snipers za su tura ma, za su nuna maka. To shi ma snipers ɗin da ya riga da ya da wannan tokens ɗin. To yanzu abin da za ka duba, bacin ka duba snipers ya da wannan coins ɗin, to sai ka zo ka duba dev. Gashi an ce 43%, ya yi amfani da wallet 16 ya tuttura wannan tokens ɗin, amma yanzu duk ya riga ya siya. Kuma me to za ka iya ka taɓa nan gurin, sai ka tafi Solscan Blockchain Explorer kenan. Idan ka zo Solscan, abin da aka duba, za ka duba ka ga a'a, dev ɗin nan ya sai da wannan tokens ɗin, ya siyar ko kuma me yana riƙe da 43% ɗin. Wanda me a ƙa'ida in ka zo kana analysis, kana so ka shiga tokens, in dai dev percentage da yake riƙe da shi ya haura 2%, 3%, 4%, 5%, to gaskiya kar ka shiga wannan coins ɗin. In dai ya kai 10%, kar ka shiga. Ka yi wa kanka faɗa, run for your life, ka gudawa rayuwarka. Yanzu abin da aka yi, sai ka zo nan, gashi inda aka sa balance changes, sai ka taɓa gurin. Zai jira zai buɗe wannan wallet ɗin, wallet ɗin dev ce. Yauwa, ka gani gashi nan. Ka gani ya riga da duk shi ma ya sissai da coins ɗin, gashi nan. Ka gani da aka yi ta dubawa, za ka gani an sissiyar, an tura wasu wallet ɗin, an riga an siyar, an siyar. Ka gani inda ya tutturo shi, amma me da aka zo nan gurin kuma za ka gani ya ce yi transfer, ya tuttura shi zuwa wallet ɗin. To bara ka gani, ka gani account ɗin da aka turo shi, amma me wannan transfer ce aka yi ta yi. Ka gani, za ka duba ka gani. To bacin ka gama duba wannan abun, ka riga da ka gani, ka ga dev ya riga da a misali ya siyar, ko kuma percentage ɗin da yake riƙe da shi bai fi 2%, 3% ba. Sannan babu bundle a kansa, sannan snipers sun riga sun siyar ko kuma me suna riƙe da wani ɗan percentage, sannan first 20 fresh wallet suna riƙe da daidai daidai. Sai ka zo wajen ga inda aka sa holders nan, alamun mutane, sai ka taɓa gurin da aka sa holders shi ma, sai ka buɗe. Yauwa, shine nan za ka ga holders ɗin da suke riƙe da wannan coins ɗin. To abin da aka yi, ka gani aka ce holders mutum 5,873 suke riƙe da coins ɗin. To duka tahowa nan za ka yi, duk ba nan ba, sai ka taho nan gurin. Ka ga wallet ta farko PumpSwap, wallet ta biyu, wallet ta farko gashi PumpSwap, wallet ta biyu ta normal mutum ce, wallet ta uku haka, ga su nan duka su ne wannan wallet ɗin daga nan har zuwa feji na 100. To sai ka taho haka, ka gani wallet ta farko, wallet ɗin PumpSwap, ba a maganar ta ita. Sannan wallet ta biyu tana ɗauke da 2.13%. Dama kada a ce coins ɗin ya haura 2 point something percent. Kaga wannan 1%, 1.5%, gashi nan dai haka za ka ga duka percentage ɗin da suke riƙe da shi gaba ɗaya. In ka lissafa wallet ɗin bai fi kaso 10 ba, ko kuma me in ya haura haka kaɗan ne. To amma me a ce ka zo kana bincike, sai ka ga duka 2.13, 2.13, 2.13, 2.13. To wannan gaba ɗayansu fresh wallet ne da zaka je ka bibiya. Dev ɗin ne ya buɗe sai je ya tura wannan coins ɗin ciki saboda me rug pull ɗin shi. Mun gane? To yanzu bacin ka duba wannan holders, abin da ya rage maka ka duba, sai ka je za ka iya ka zo nan gurin kowanne, ka gani wallet ta farko, ka taɓa nan. Idan ka taɓa shi ne za ka ga yanayin coins ɗin da yake ciki, shi wannan coins ɗin da aka ce sun siyar ko suna nan riƙe da shi, ko suna nan riƙe da shi. Yauwa, sai ka taho nan gurin, Sai ka taɓa balance change. Idan ka taho, ba wai transaction ba, balance change za ka taɓa. Yauwa, ka gani, gashi nan. Kaga kamar shi ma wannan ma ba ma a saida coins ɗin nan ba. Hours ago, 3 hours ago, ka gani, duk turo shi aka yi. Aka zo aka jibge shi a nan aka ɓoye shi. Amma me, gashi nan an ɗan tattaɓa siyarwa, amma me, still ana holding ɗin shi. To kaga kenan wannan akwai manipulation a kan shi. Wannan shi bai siyar ba. To sai ka duba wallet ita ma ta biyu haka ka gani, har zuwa wallet ta 10 duka sai ka duba. In ma kai abin da ya fi wallet ta 10 ne, tunda kuɗin ka aka sa, sai ka duba. To bacin ka gama wannan, sai ka taho X, gashi inda na taɓa. Sai ka ji wani irin comment ake yi a kai. Ana comment ne bad comment a kai, ko kuma irin influencer ne na Twitter suke, ka gama wai CTO ne coins ɗin. Za ka gani kuma hours nawa, sannan kuma idan suka yi posting, ga inda na zagaye, mutum nawa ne suke kallon posting ɗin nasu. Sannan kuma sai ka taɓa haka ka ga yacce ake comment a kai. Ana zagin su ne, ana kaza ne, ana kaza. "Your project has the foundations what it need. How is clear path to scale." Wai ka ga wannan ya ce musu wai project ɗinsu, za ka ga babu comment sosai a ciki. To ka ga wannan ma yana daɗa nuna maka in ka zo social analysis kenan akwai problem. Ga wannan, sai ka zo ka daɗa dubawa. Ka ga wani wai mai times 29% ya shige shi tun yana pump pump. Clean set up, well play. Ka gani, ka ga wannan bad comment ya ce clean set up. Ka ga set up akwai matsala kenan. Well play ya riga da ya gano su. Sai haka ka gani, to haka za ka yi ta dubawa. Za ka taho ka kuma duba nan gurin. Shi ma ka ga wannan minti 20 da wani abu ma ya tallata coins ɗin OG coin. Sai ka duba shi ma. Sai ka duba ka gani. Ka duba ka gani, to duka sai ka duba. Sai ka kuma tahowa ƙasa. Shi ma wannan ka gani minti 3 shi ma ya tallata. Shi ma no comment ma. Sannan nan gurin kuma abin da mutanen da suke kallon coins ɗin. Za ka yi ta dubawa haka, ka yi ta dubawa haka, ka yi ta dubawa, ka yi ta dubawa. Bacin ka gama dubawa, sai ka kuma kwafo contract address ɗin. Idan ka ga mai analysis ɗinsa ya yi maka fresh wallet, bundles ba bundles a kansa, snipers ma sun siyar, sannan babu irin boosting na hauka, ba ads, sannan dev percent ɗin da yake riƙe da shi bai fito ba. Ka duba top holders ɗin, ba fresh wallet ba ce ba, a wallet ce wacce take riƙe da wannan percentage da yawa. Yanzu a misali ma a wannan, idan kana so ka ga top holders ɗin, za ka iya ka kwafi contract address ɗin, sai ka tafi sai ka yi searching ɗin Oasis Bot, gashi. Kawai abin da za ka yi, sai ka sa. Yauwa, a nan ma ka tabbatar da fresh wallet ce ko ba fresh wallet ba ce, sai ka sa contract address ɗin, sai ka sa stroke th, sai ka sa haka. Bara ka ga zai yi analyzing ɗin top 20 holders ɗin. Idan fresh wallet ce ma duka za mu gani, idan ba fresh wallet ba ce ba ma za mu gani. To alamun da yake nuna ma wannan tokens ɗin da kake gani gaba ɗaya top holders ɗin fresh wallet ce. Fresh wallet ce. Yauwa, ka gani, gashi. Ka gani ce two whales. Whales ɗin abin da yake nufi shine wannan wallet ɗin ta farko liquidity wallet. Ka gani, amma duka wannan duk sai wai wannan shi ma whales ne. Shi ma whales ɗaya ne, sai kuma mai shauran duk fresh wallet ce. To bara ka gama taɓa ka ga. Ka gani, duk fresh wallet ne duka. Babu inactive wallet guda 17 a cikinsu, guda 20 duk fresh wallet ce. To ka ga wannan yana nuna maka akwai matsala a wannan coins ɗin. Ba za ka shige shi ba inda bincike kake. Duk wallet ɗin da ka zo ka ga duka top holders ɗin fresh wallet ce, to ka guji wannan coins ɗin. An yi manipulation ne akai, ko da mai bundles yana nuna maka wai ai an sauke bundles sosai a kansa, ka guje shi, ko dai ba bai riƙe ba, ka guji wannan coins ɗin. Ka gane? To bacin ka gama wannan duka ka dudduba, sai ka zo Dex Screener, sai ka dawo Dex Screener. Abin da za ka yi a Dex Screener shine chart ɗin shi za ka duba ka zana. Idan ka duba chart ɗin shi ka ga eh ba scam ba ne ba chart ɗin, bana so bidiyon nan yayi tsawo ne. Idan ka duba ka ga ba scam ba ne ba, ba scam ba ne ba, tunda dai duk mun nuna wani analysis sannan da wasu muhimman vital information da ya kamata ka samu, to gashi. Sai ka shigo haka. Idan ka shigo, ka gani minus zai ta tayi haka har ya lalace. Shine wannan ko? Shine wanda yake da booster da yawa. Shine sai ka shiga haka nan inda na zagaya. Inda na zagaya shi gashi aka ce chart and transactions. Chart and transactions. Chart and transactions za ka shiga. Sai ka ɗan jira ya buɗe. Idan ka ɗan jira ya buɗe, sai ka jira ya buɗe. Idan ka jira ya buɗe, abin da za ka kalla a nan gurin shine me ake cewa entry. Entry za ka kalla. Entry za ka kalla.
Ka kalli entry a inda ya kamata idan ya zo ya kamata ka shiga wannan coins ɗin, da kuma me inda idan aka je ka samu wani percentage inda a ce tokens ɗin nan, analysis ɗin da muka yi, mun ga coins ɗin yayi za a iya shiga, to za ka zana entry ne. Ka gani, 15 minute. To bara mu mai da shi 5 minute ma. Oh, okay, bara mu bar shi a 15 minute nan. Mu bar shi a 15 minute, ka gani? To yanzu a misali shiga wannan coins ɗin za ka, sai ka zo ga inda na zagaye nan, ga inda na zagaye, ga inda na zagaye wajen arrow, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo ƙasa, sai ka taɓa nan gurin, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka taɓa nan gurin. Yauwa, to ka ga kai a ƙa'ida a nan ya kamata ka shiga tokens ɗin nan. Sai ya dawo dala 333,000, sai to kai haka, sai ka danna, sai ka ja, sai ka ja, ka ga ka zana entry ɗinka ko? To haka idan kuma ya zo nan, ya zo nan, a ce ya zo nan gurin shine support ɗinka. To sai ka jawo, ka ga ya zo dala 500,000 kenan da wani abu. Sai to ka danna, sai ka danna, sai ka jawo haka. Ka gani? Shi kenan. Ka riga da ka gama. Sai ka danne in kana so wannan. Okay. Yauwa, idan kana so ka danne shi, ka gani? Sai ya zo nan gurin sannan za ka shiga. Idan kuma ya zo nan gurin, sai ka fita. To wannan shine takaitaccen bayani. Allah ya sa mu dace. Idan ana jin daɗin channel ɗina, za ka ga ko wani kuɗin kirki ba, manyan kuɗi ba basa hawa kan shi. Saboda me? Manipulation ne cike a cikin wannan. Ni na gaya muku zai wuya nan da anjima ma ka ga bai ruguje ba wannan coins ɗin. Na gode, na gode.